Bimu'jizin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aron rayuwa ya ba mu lafiya. Ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan safiya ta Laraba 22 ga watan Zulhijja. Hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan shida miladiya 2025 in ya inganta. Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan. Allah maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan unguwar Ƙaura cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu don ɗorawa daga inda muka tsaya a daura da muke yi na bibiyar wannan manzuma mai albarka, almanzumatul mimiyya ta babban malami Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakr ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Wannan shine zamanmu na biyar a rana ta uku. Mun kwana a baiti na 84 ne ko 85? Na'am, mun kwana akan baiti na 85, inda Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah الربوع وسلموا وقولوا محب قاده الشوق نحوكم قضى نحبه فيكم تعيشوا وتسلموا قضى الله رب العرش فيما قضى به بأن الهوى يعمي القلوب ويبكم وحبكم أصل الهوى ومداره عليه وفوز للمحب ومغنم وتفنى عظام الصب بعد مماته وأشواقه وقف عليه محرم. Yace ya ku masu tuƙa raƙuma da tafiye-tafiye don gudanar da al'amura na ibada a ƙasa mai tsarki ko gudanar da kasuwanci, to Allah ko wucewa za ku yi ku tsaya a wannan bigiran ku ce ina gaishe su, an gane, ku gaya musu cewa masoyinsu bege ya ɗibe shi ya karkatar da shi zuwa inda suke. A duk inda yake, wato zuciyarsa da soyayyarsa da ƙaunarsa tana can. Ya ƙare rayuwarsa kakaf, ya gama biyan dukkan buƙatunsa, ya yi aikin hajji, ya gama rayuwar gabaki ɗaya, ya nemi ku sallama da bankwana. Fatansa Allah ya raya ku rayuwa mai albarka, ya sadar da ku da dukkan alkhairi, sannan ya kuɓutar da ku daga dukkan sharri. Ai Allah ubangijin al'arshi ya hukunta a hukuncinsa na ƙaddara, qadallahu rabbul arshi fi ma qada bihi. Wannan hukunci ne ƙadari, ba hukunci ne shar'i ba, an gane. Bi anna al-hawa yu'mil quluba wa yubkimu, san zuciya yana kurumtar da zukata kuma yana makantar da su. Idan son abu ya mamaye zuciya, to yakan kurumtar da ita, ba ta jin komai na aibin wannan wanda take so ɗin, kuma yakan makantar da ita, ba ta ganin komai na aibin wanda take so ɗin. Haka Allah ya ƙaddara. Wanda Allah ya sa son zuciyarsa ta karkata zuwa ga abin da Allah maɗaukakin sarki yake so ya yarda da shi, To sai kaga babu abin da ke dakatar da shi akan bin dokar Allah da kiyaye shari'ar Allah, tsayawa a kai, zargin mai zargi, zagin mai zagi, soyayyar mai soyayya, ƙiyayyar mai ƙiyayya, duka baya hana shi ya bi abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya yarda da shi. Allah ka sa ma irin waɗannan mutane. Wanda kuma aka samu akasi, son zuciyarsa ya zama ya saɓa wa abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya yarda da shi, to shikenan sai ya ga zai iya fifita son zuciyarsa akan komai, har akan Allah da manzansa da shari'ar Allah. Wannan shine wanda a ƙarshe yakan mayar da son zuciyar tasa ta zama ita ce abin bautarsa. Irin su ne Allah ya kushe su a Alƙur'ani mai girma, ya ce: ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw ya'qilun in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Allah madaukakin sarki ya tsare. Ci kaga wannan wanda ya mayar da abin bautarsa ya zama shine son zuciyarsa, kai zaka tsaya ka riƙa kare shi? Kai zaka tsaya ka riƙa bashi kariya, ka tsaya masa a inda yake buƙatar a tsaya masa, ka jawo masa amfani ko ka tunkuɗe masa cuta a nan gidan duniya ko a lahira? Ko kana tsammanin mafiya yawan irin waɗannan mutanen suna ji ne, an gane, ko suna hankalta? Ba sa jin komai sai abin da zuciyarsu take so, ba sa ganewa da fahimtar komai sai abin da zuciyarsu take so. Su ba komai ba ne face kamar dabbobi, kai sun fi dabbobi ɓace hanya. Gara dabbobi ba a yi su da hankali ba a asali, kuma ba a ɗora musu irin waɗannan takalif na shari'a ba su a asali. Don haka abin da suke yi ba abin mamaki ba ne ba. Amma idan mutum ya koma yana rayuwa irin ta dabbobi, ba abin da yake yi sai abin da zuciyarsa ta raya masa take so, ko shakka babu dabba ta fi shi. Allah ya tsare mu. Sai ce to ni shi Ibn al-Qayyim kenan, tunda ga irin hukuncin da Allah ya yi, to shi Allah ya taimake shi. Wa hubbukum aslul hawa wa madaruhu alayhi wa fawzun lil muhibbi wa maghnam. Ƙaunarku da soyayyarku shine asalin son zuciyata, kuma dukkan abin da zuciyar take yi na soyayya, to wannan soyayyar taku ita ce asali, ita ce tushe, daga nan yake fitowa. Wanda ko Allah ya sa soyayyar sahabbai ta kai irin wannan matsayi a zuciyarsa, to ya kuke tsammani me ya kai ta irin wannan matsayin? Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da addini. Duk wanda kaga yana ƙaunar sahabbai, to ƙaunar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta sa shi ya so su. Ba kuma abin da zai sa ka ƙaunaci annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai san addini. Shine a asali, kai da baka gan shi ba, baka ji shi ba, baka yi rayuwa da shi ba, an gane? Wanda kuma asalin alama ta soyayya ita ce ɗa'a da biyayya. Kenan yana wa sahabbai ɗa'a da biyayya, musamman a cikin abin da suka yi ijma'i a kansa. An gane jama'a? Inda kuma suka yi saɓani, dama soyayyar tasu ta samo asali ne daga soyayyar Allah da manzonsa. Shikenan sai a mayar da abin tushe. Ƙila mun gane jama'a. Wa fawzun lil muhibbi wa maghnamu. Sannan soyayyar waɗannan mutane, mutanen kirki bayin Allah, ko shakka babu wannan nasara ce, babbar nasara, sannan kuma babbar ganima ce ga wanda Allah ya azurta shi da soyayyar. Allah ka azurta mu da soyayyar sahabbai. Shi yasa magabata na ƙwarai a duk inda suke ba sa ɓoye irin soyayyar da suke wa sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Da muka kalli al-Imam Shafi'i, rahimahullah ya nuna soyayyarsa ƙarara ga sahabbai. In na ce sahabbai, ina magana duka, ba wani bambanci. Yan biɗa suke bambancewa a ce wannan yana cikin sahabbai, wannan yana cikin ahlul baiti. Ba ma yan biɗa ba, yan shi'a. An gane jama'a, suke kawo irin wannan bambancin, wanda wannan bambancin kuma akan shi suke gina hukunci. Mafi yawan abin da suke faɗa ƙarya ce, ko suka ƙirƙira ko aka ƙirƙira aka ɗora su akai, wanda a ƙarshe suke gina wala'arsu da bara'arsu akan wannan. Sai suna son sahabbai, ai suna wai suna son ahlul baiti a daidai lokacin da suke ƙin sahabbai, suke zagin su, wasu ma suke kafirta su a cikin su. An gane? A ga wannan ba soyayyar ahlul baiti, domin inda akwai soyayyar ahlul baiti a tare da su, da ko sun mutunta sahabbai, da sun ƙaunace su. Domin su ahlul baiti da sahabbai, kamar yadda al-Imam al-Qahtani ya sifanta su ne, cewa su ɗin nan kamar wani ruhi ne guda ɗaya wanda Allah ya raba shi ya sa shi a gangan jiki guda biyu. Habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani inda Allah muntaqidani, faka'annama alun nabiyyi wa sahbuhu ruhun yadhummu jami'aha jasadani. An gane wannan. Al-Imam Shafi'i, Allah ya jikin shi da rahama, yake cewa akan maganar al-Imam al-Husayn ko la in kana dhanbi hubbu ali Muhammadin fadhalika dhanbun lastu minhu atubu, humu shufa'i yawma hashri wa mawqifi idha ma ba da lin-nazirin khutubu. Yace in dai ƙaunar da nake wa ahlul baiti shine laifina, to wannan wani laifi ne, wani zunubi ne wanda ba zan taɓa tuba in bar shi ba wallahi, akan shi zan mutu, domin su ne macetana ranar da za a dawo min da rai a tashe ni a kuma tsayar da ni a gaban Allah. Su za su cece ni da izinin Allah a lokacin da musibu da bala'o'i suke bayyana ga masu gani a filin taron alkiyama. Allah ya dace da mu. Don haka soyayyar sahabbai wani abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Malamin Ibn al-Qayyim ɗin, Ibn Taymiyyah, shi ma ya nuna haka ko alamiyarsa, ya sa ili an mazhabi wa aqidati ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu. Sai ce hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu, har zuwa ƙarshen baitocinsa. Mun gane wannan. Wa hubbukum aslul hawa wa madaruhu alayhi wa fawzun lil muhibbi wa maghnam. Sai ce wa tafna idamu sabbi ba'da mamatihi wa ashwaquhu waqfun alayhi muharram. Yace shi masoyi yakan mutu, an gane, yakan mutu a binne shi a ƙasa, ƙasusuwar shi su bushe, su rididdige, su zama gari, ya ƙare ko? Amma wannan soyayyar da ke cikin gudan zuciyarsa tana nan, an gane, in za a dawo a tashi, to a haka zai tashi. Abin da yake cewa shine da san su zai mutu, kuma an tashe shi da san su zai tashi. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya kasance a kai game da sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan shine ƙarshen wannan gaɓar. Sai kuma Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya koma wa'azi. In an ce wa'azi shine tunatarwa ta hanyar Tsoratarwa da bankaɗo abubuwan da ake yi na ba daidai ba, don mutum ya ji tsoron aƙibar waɗannan ayyuka ya gyara. Wannan shine wa'azi. An gane? A tsakani da Allah, Ibn al-Qayyim ya yi wa'azi mai ratsa zuciya, kuma idan dai za a fahimci shi, a ɗauka a yi aiki da shi, to kowa zai samu yadda yake so in Allah da kowa zai tsira. Kuma yadda yake bayanin wa'azin nashi kamar yana rayuwa ne a wannan zamani da muke ciki, domin ya taɓo mafi girman manya-manyan matsaloli da ke cikin al'ummar musulmi. An gane? Musamman abin da ya shafi ɓangaren malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ce, fa ya ayyuhal qalbu allazi malaka hawa azimmatahu hatta mata zatta lawumu wa hatta ma la tashu wa qad qaruba al mada wa dunnat ku'usu sayri wan nasu nuwamu bala sawfa tashu hina yankashifu al ghata wa yabdu laka al amru alladhi anta taktumu. Yace fa ya ayyuhal qalbu alladhi malaka al hawa azimmatahu, ya kai wannan zuciya, ya ke wannan zuciya da san rai ya tattara ta, ya mallake ta gaba ɗayanta, ya mamaye ta, ya mallake ta. Hatta mata zattalawum, yanzu har zuwa yaushe zaka tafi a haka? Kullum sai dai kai ta zargin kanka, amma baka ɗaukan mataki na gyara wannan ɓarna na bin son zuciyarka. An gane? Wa hatta ma la tashu wa qad qaruba al mada wa dunnat ku'usu sayri wan nasu nuwam. Har zuwa yaushe za a ci gaba da rayuwa a haka? Wa qad qaruba al mada, inda aka dosa an kusa isa gayar, an kusa cin mata. Ina ne gayar? Mutuwa. An gane? To an kusa a mutu, rayuwar ta zo ƙarshe. Wa dunnat ku'usu sairi wan nasu nuwam. Alamun cewa an kusa tashi shine ana ta haɗa kaya, duk an harhaɗa kaya. Wa dunnat ku'usu sairi, idan mutane matafiya suka yada zango, suka kafa sansani, daga lokacin da aka ce lokacin tafiya yayi, me ake yi? Shiri da tattara kaya. To akan fito da kwanoni ko kofuna da ire-iren waɗannan abubuwan na buƙatar yau da kullum. Haka ne? To idan aka gama fa, me ake yi? Tattara su. Shine ce wa dunnat ku'usu sairi, duk moɗa ko kofi da ake ɗauka a matsayin abin da za a amfana da shi in an yada zango, an tattaro su, an tara su, an matso da su inda za a sa su a jaka, a naɗe jakar a kama tafiya. Ko wa dunnat ay hurrikat, an motsa su. A lokacin da aka ce ana shirin tafiya, me kake ji? Kwaranniya. An gane? Mun gane kwaranniya ai. Me ake nufi da kwaranniya? Dan kar wani ya ɗauki kwaranniya a ma'anarta mai faɗi, yasa nake son ku fito min da ma'anar kwaranniya a da na ce. Eh, motsi na haɗa kaya, karau-karau. Ban sani ba, mu a Zaria an ce karau-karau an gane abin da ake nufi. Tattaro wancan, kwaso wancan, haɗo wancan, karmatsa, an gane? To shine wa dunnat ku'usu sayri. Ai da kaga an fara haɗa kaya, me kake tsammani? Eh, wannasu nuwamu, amma waɗancan mutanen suna nan suna baccin su.
Ƙarshe me zai faru? Za a tafi a bar su. To abin da yake nufi a nan balaga ce yayi. Rayuwar ta zo ƙarshe, ana shirye, ana ta haɗa kaya ne na tafiya lahira. Amma wasu su suna bacci, masu hankali suke haɗa kayansu ta hanyar kula da aƙidar addininsu, kama tun daga aƙida zuwa ibada zuwa mu'amala zuwa suluki. An gane jama'a? Amma waɗanda ba su da hankali fa, Ai haka nan za a tafi a bar su. Kuma duk wanda aka tafi aka bar shi ba a garinsu ba, gashi bai da guziri, me ƙarshen sa? Tozarta, ya tagayyara. In ma abin ya wuce haka, kai ga halaka. Allah ya tsare mu. Bala sawfa tashu. To idan yanzu da ya kamata ku farka ku haɗa kaya ba ku farka kun haɗa kayan ba, bala sawfa tashu. To ko kun ƙi ko kun so, wannan baccin da sai kun tashi. An gane? Sai kun farka, da ƙin ku da son ku dole ku farka. Hina yankashiful ghata ko hina yankashiful ghita, a lokacin da wannan sutura ko mayafi zai yaye, abinda aka ɓoye ɗin ku gan shi ƙiri da muzu. Ai arba da mala'ikan mutuwa, ai mala'ikan mutuwa yana cikin abin da aka ɓoye ko? A samu tabbaci da yaƙini na cewa an zo ƙarshe, wannan yana cikin abin da aka ɓoye, aka lulluɓe. An gane? Yas'alunaka 'ani sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda Allah ko wa ma yudrika la'alla sa'ata. Yas'aluka an-nasu 'ani sa'a, qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Yas'alunaka 'ani sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. La yujalliha, ba zai bayyanar da ita ba. Yanzu aya take kenan a lulluɓe. Saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta, yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha, qul innama ilmuha inda Allah, har zuwa ƙarshen ayar. Mun gane jama'a? Bala sawfa tashu hina yankashifu al-ghata wa yabdu laka al-amru alladhi anta taktumu. Al'amarin da ka daɗe kana ɓoyewa ya bayyana maka. An gane? Wannan an ma tashi ke, an koma gaban Allah Maɗaukakin sarki. To duk abin da mutum ke ta ɓoyewa ya bayyana, ko ba jima ko ba daɗe, ko a duniya ko a lahira, abin da ake ɓoyewa ɗin sai ya bayyana. Amma shi Ibn al-Qayyim a nan yana maganar a lahira ne. An gane? Amma a gidan duniya ma duk halin da mutum yake ciki, ya kwantar da hankalin shi, ba sai ya gaya ma wani ba. An gane? In khairan yazhar wa in sharran yazhar. In alkhairi ne mutum yake kai, zai fa bayyana. Har mai hikima yake cewa wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lani. Ya fuskantar da shi zuwa gare su. Yace wa ya muqidan naran li ghayrika daw'uha wa harru ladhaha bayna jambayka yudramu, a hadha jana al-ilmi alladhi qad gharastahu wa hadha alladhi qad kunta tarjuhu yut'imu, wa hadha huwa al-hadd alladhi qad raditahu li nafsika fi ad-darain jahun wa dirhamu, wa hadha huwa ar-ribhu alladhi qad kasabtahu La'amruka la ribhun wala al-aslu yaslamu, bakhilta bi shay'in la yadurruka badhluhu, wajudta bi shay'in mithluhu la yuqawwamu, bakhilta bi dhal hadhi al-khasis dana'atan, wajudta bi dari al-khuldi law kunta tafhamu, وبعت نعيما لا انقضاء له ولا نظير ببخس عن قليل سيؤدم, فهلا عكست الأمر إن كنت حازما, ولكن أضعت الحزم لو كنت تعلم, وتهدم ما تبني بكفك جاهدا, فأنت مدى الأيام تبني وتهدم, وعند مراد الله تفنى كميت, وعند مراد النفس تسدي وتلهم, بالأمر تحتج بالقضاء ظهيرا على الرحمن للجبر تزعم, تنزه منك النفس عن سوء فعلها, وتعتب أقدار الإله وتظلم, وتعتب أقدار الإله وتظلم, تحل أمورا أحكم الشرع عقدها, وتقصد ما قد حله الشرع تبرم, تحل أمورا أحكم الشرع إقدها, وتقصد ما قد حله الشرع تبرم, وتفهم من قول الرسول خلاف ما أراد, لأن القلب منك معجم, مطيع لداء الغي عاص لرشده إلى ربه يوما يرد ويعلم, مضيع لأمر الله قد غش نفسه مهين لها أنا يحب ويكرم, بطيء عن الطاعات أسرع للخنا من السيل في مجراه لا يتقسم, وتزعم مع هذا بأنك عارف, كذبت يقينا في الذي أنت تزعم, وما أنت إلا جاهل ثم ظالم, وأنك بين الجاهلين مقدم. إذا كان هذا نصح عبد لنفسه, فمن ذا الذي منه الهدى يتعلم؟ إذا كان هذا نصح عبد لنفسه, فمن ذا الذي منه الهدى يتعلم؟ وفي مثل هذا الحال قد قال من مضى، وأحسن فيما قاله المتكلم. فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم. Anan Ibn al-Qayyim rahimahullah ya karkata akalan zancen nasiharsa da jan hankali da wa'azinsa, ya mayar da shi zuwa ga malamai. An gane? Yake cewa wa ya muqidan naran li ghayrika daw'uha wa harru ladhaha baina jambayka yudramu. Ce ya kai mai hura wuta, li ghayrika daw'uha, hasken wutar kana hurawa ne, kana hura wuta dan hasken wutan ya amfani waninka. Wa harru ladhaha baina jambayka yudramu, amma zafin ƙunar wutan a jikinka yake ake banka shi. Anan tashbihi ne yayi, domin a cikin ilimi akwai haske, akwai kuma wuta. Hasken shine amfani da shi, aiki da abin da aka ji aka sani na ilimi. Wutan shine ɗaukan ilimin, neman shi wuta ne, riƙe shi wuta ne, kiyaye shi da kulawa da shi wuta ne. An gane jama'a? Sannan ƙoƙarin sa shi a matakin aiki shi ma wuta ne. In na ce wuta yana nufin akwai wahala, akwai zafi. Matakin farko neman ilimi. Yanzu nan ku Taso ne daga wurare mabambanta, waɗanda sun taso daga nisan duniya. Yau an tashi da ruwa, amma saboda kwaɗayin abin da za a samu na karatu, na ilimi, wanda ba lallai ne ma a samu abin da ba a sani ba, amma an iya jurewa an taso an zo. An gane? Saboda kawai ana so a daidai wannan lokacin akwai da yawa waɗanda suna nan irin wannan subahin ya fi daɗin bacci. Da an yi sallar asuba sai a koma a hau uwa ba kwaɓo. Eh, wasu ma ko asuban ba za su samu. Ai mun san uwa ba kwaɓo ko? Hmm? Eh, kaga ko uwa aka ce ba ta kwaɓawa, ai da matsala. Katifa kenan ko gado. Kai ka taɓa kwanciya ya ce maka tashi kai sallah? Hmm? A kuma ja bargo a rufa a lulluɓa. Amma wanda yake da kwaɗayi da son ilimi ya bazama. A duk inda za a tafi neman ilimi, ko a ina ne, akwai ciwo, akwai zafi, akwai ɗaci, akwai raɗaɗi, akwai damuwa duk inda za ka. Ga malam nan daga Madina yake, wai ba damuwa? Eh? Allah kaɗai ya san irin ɗokin da ya yi da ya ga cewa semester ta zo ƙarshe, za a samu hutu, kuma a wannan hutun zai dawo Najeriya, ko ba haka ba ne? Eh? Wala yunabbi'uka mislu khabir. Ka fita ka bar garinka, ka fita ka bar gidanku, ka fita ka bar unguwarku, ka rabu da iyayenka, ka rabu da masoyanka, ka rabu da ƴan uwa da abokanka, ka je ka haɗu da waɗanda a duniya baka taɓa sanin Allah ya yi su ba. An gane? A harkar neman ilimi. Ba ma wai ka bar garinku ba, ka ma bar gida ka tafi wani wurin neman ilimin, in dai za ka yi shi da gaske. Ko shakka babu akwai nauyi da ciwo a ciki. Ina son in nuna mana abin da Ibn al-Qayyim yake nufi ne da ya ce wa ya muqidan nara li ghayrika dawuha. Ko shakka babu neman ilimi kamar riƙe garwashi ne. A yau mutum nawa ne a cikin al'umma suke da kwaɗayin ilimin? An zo wurin ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya'ti ala nasi zamanun alqabidu ala dinihi kalqabidi ala aljamr. Babu yadda za a yi kai riko da addini yadda ya kamata sai da ilimi. Kuma hanyar neman ilimin ba wai an shimfiɗa mata jan kafet ba ne an kuma zuba ƙwandaloli kana tafe kana tsinta kana wucewa. Kai za ka yi wahala. In kana son ka same shi yadda ya kamata sai ka ɗauki wasiyar al-Imam Shafi'i. Akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayani zaka'in wa hirsin wa istibarin wa bulghatin wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani. Farko dai ya zama kwakwalwar za ta iya ɗauka. An gane jama'a? Idan kwakwalwar ba za ta ɗauka ba fa, za ka yi ta wahala ne. Amma in kana ta yi, kana ta yi, bitikrar ya ta'allamu al-himar. In ana maimaitawa, in dai ana neman dolo aka ce jaki, ai an zo ƙarshe ko? Eh, ana gabatar da shi akan tinkiya, saboda ita tinkiya a ƙarshen aka ga za ta mutu me ake yi? Yankawa. Shi ko jaki kana gani zai mutu. Kila an gane. Har Hausawa suke da karin magana suke cewa shi komai aka haɗa da jaki sai ya ci kara. Haka yake.
A samu zaka'i a matakin farko, wa hirs, ya zam kana dagewa da kwaɗayi akan abin. Wastibar, istibar shine haƙuri kan haƙuri kan haƙuri. An gane jama'a? Wa bulga, sai ka tara guziri. Wa bulghatin, sai ce wa suhbatu ustadin, sai ka nemi malami ka lizimce shi, kuma suhba aka ce. Wa tulu zamani, sannan kar ka iyakance ma lokaci, ai ilimi lokaci. Ya zam an ɗauki tsawon rayuwarka gaba ɗaya ka ɗauka cewa za ka ƙare ta ne akan neman ilimi da ba da shi. Ba da shi ma neman ilimi ko yazidu bi kathratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Falau qad zuqta min halwahu ta'man la atharta at-ta'alluma wajtahatta wa lam yashghalka anhu hawan muta'un wala dunya bi zukhrufiha futinta wala alhaka anhu aniqu rawdin wala khidrun bi zinatiha kalifta. Inji al-Ilbiri al-Andalusi, Allah ji kanshi. Neman ilimin shi ma wuta ne. To yaya zaka hura wuta wacce kai ka san ba za ta amfane ka ba? An gane jama'a? Ai ganganci ne. Wutar da ka sani tabbas ƙona ka za ta yi, ba za ta amfane ka ba, wallahi gara ma kar ka nema, gara kar ka hura. Kuma in baka hura ba za ka rayu cikin barazana da ƙalubale, ba ma alkhairi a tare da kai. Dole ka hura, kuma ka hura don ka amfana. Kila mun gane karatun. An gane jama'a? Kar wani ya je ce to shikenan, tunda haka ne ba zan hura wutar ba kenan, ba zan tafi neman ilimin ba. Kar Allah ya saka nema. Kai za a yi ta ƙwallo da kai. A buga ka can, a buga ka can. An gane? Sannan kuma kai ta ƙara shekaru kana zama ƙaramin mutum a cikin mutane inda ana karatu. Ai shi ilimi ɗagawa yake, jahilci fa. Aral ghirra fi dunya idza kana fadilan taraqqa ala rusir rijali wa yakhutubu. Jal Imam Shafi, wa in kana mithli la fadilata indahu yuqasu bi tiflin fi shawari'i yal'abu. Ka nema ka girma, ka zauna haka kullum, generation by generation, jilan an jilin, jilan ba'da jilin, ai ta zama abokanka. Tun ƙanninka suna abota da kai har a komawa ‘ya'yanka, har a komawa jikoki, su ne abokan zamanka, don baka da karatu da ilimin da za a tafi da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. To a nan wurin Ibn al-Qayyim yana yin kaico ne da faɗa da jan hankali ga dukkan wanda moriyar ilimin da ya nema. An gane? A ƙarshe ba wai iya rashin cin gajiya da moriyar ilimin da aka nema ne ba ma kawai. A ƙarshe ilimin sai ya haska wasu. A ƙarshe kuma shi mai ilimin, ilimin ya ƙona shi. Hadisai sun zo da yawa daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ke nuna haɗarin tara ilimi ba tare da aiki da shi da abin da aka sani ɗin ba. Ga ayoyi nan a Alƙur'ani mai girma, ga sunan birjit. In muka ɗauki aya biyu ko uku, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Annabi Shu'aib alaihi salam Yace wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Duka wannan yana nuna cewa ashe ka ce ayi alkhairi dole kai, kuma baka cewa ayi alkhairi ya zama kayi umarni da kyakkyawa sai ka san alkhairin, kuma ba a sanin alkhairi sai an je makaranta. An gane jama'a? Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadithin Abu Huraira, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi ko, waɗanda ake fara ma banka wutar jahannama da su nau'ukan mutane ne guda uku wanda Allah ya yi musu baiwa sama da kowa, da wanda aka bashi ilimi, da wanda aka bashi dukiya, da wanda aka bashi ƙarfi da sanin dabarun yaƙi. Kowanne za a tashe shi a ce me kai da ni'imar da aka yi maka? Ce na yi kaza, na yi kaza. Ce to dan me, dan wa kai? Ce na yi saboda neman yardar ka. Allah ya ce ƙarya kake. Malami ne, to an faɗa, kai shi wuta. Shi mai dukiya a ce ya ce na ciyar, na yi kyauta, na yi sadaka, duk wata ƙofa da ake son a ciyar, ƙofan alkhairi na ciyar. Ce to saboda wa kai? Ce na yi ne saboda neman yardar ka. Ce a'a, ƙarya kake, ka yi ne don a ce wane mai kyauta ne an ce. Kuma wannan saboda ma ƙarfi da abin nan da jarinta da ƙundumbala, har ma ya je an yi jihadi, a wurin jihadin aka kashe shi. Ce don me wa ka je? Ce na je ne don neman yardar ka. Allah ya ce ƙarya kake yi, ka tafi ne kawai don a ce wane jarumi ne. To an faɗa. Allah ka tsare mu. Shi kun ga ƙalubalen da ke tattare da ilimi yana da yawa, ba a iya neman shi ba ne ba ma kawai. A killace shi da tara shi, a kuma yin aiki da shi, an gane, da kuma ikhlasi babban jigo. In za a yi a nemi yardar Allah ne kawai, ba wai wani abu cikin ƙyale-ƙyale na wannan tarkace na abin duniya ba. Allah ya tsare. Mun gane jama'a? A hadha jana al-ilmi alladhi qad gharastahu wa hadha alladhi qad kunta tarjuhu yut'imu. Yanzu wannan shine ‘ya'yan itaciya na ilimin da ka dasa. Yanzu wannan shine ‘ya'yan da kake so a sa ya bishiyar taka ta samar har yut'imu, ya ciyar a ci. An gane? Wa hadha huwa al-hadd alladhi qad raditahu. Wannan shine kai iya rabon da ka yadda da shi ke, iya rabon da kake buri da fatan ka samu kenan kai. Linafsika, ga kanka kai, fi daraini Jahun wa dirham. Kun ji abin da ya ce ke. A hadha jana al-ilmi alladhi qad gharastahu wa hadha alladhi qad kunta tarjuhu yut'imu. Mene wannan hadha din? Ismul ishara yana komawa zuwa ga wane? Yana komawa linafsika fid daraini Jahun wa dirham, suna, matsayi, kima a cikin mutane da kuma abin duniya. Tir. Me yasa nace tir? Saboda Ibn al-Qayyim ya nuna mana yadda waɗannan ɗin suke. Yace wa hadha huwa ar-ribhu alladhi qad kasabtahu. Wannan ita ce ribar da ka samu a sakamakon ilimi da ka nema, ka ƙi yin aiki da shi, ko kuma in ma za ka yi ɗin sai dai ka yi kawai don neman suna, ko ka yi don neman dukiya, abin duniya. An gane jama'a? La'amruka la ribhun wala al-aslu yaslamu. Wannan malamai suka ce la'amruka ba ma rantsuwa ba ne ba kawai, uslubi ne na ta'abir. An gane? Dan nuna maka abin da kake kai ɗin, ƙarfafa zance kawai. An gane? Kai kuwa la ribhun, ka sani cewa in dai ka nemi ilimi ne saboda Jahun wa dirhamu, wallahi ba riba a ciki. Walal Aslu yaslamu, kai uwar kuɗin ma, jarin ma ba za ta kuɓuta ba, sai ta karye, jarin ma a karye yake. An gane jama'a? Ba riba, jarin ma ya karye. Kaga ko ai an samu matsala ko? Me ya jawo wannan? Aka samu wannan tasgaro? Bakhilta bi shay'in la yadurruka bazluhu wajudta bi shay'in mithluhu la yuqawwam. Kayi rowan abin da ba da shi ba zai cutar da kai da komai ba, sannan kayi kyauta da abin da irin wannan ba a sa mishi kima, ya wuce a kimanta shi. Abin da bai da kima, bai da farashi. In aka ce bai da kima, bai da farashi, ba wanda ya isa ya karɓe shi a wurinka ba kenan. Yanzu kai me bai da kima a wurinka, bai da farashi? Ina cewa bai da farashi don ku gane bai da kima, ba wai bai da matsayi ba, matsayin shi ya wuce a yi masa kima. An gane? Me shi? Addininka ba a compromise a addini. An gane? Mutuncinka, mai hankali baya compromise a kan abin da ya shafi tsare mutuncinsa. Ƙila mun gane jama'a. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ka je ka yi kyauta da abin da irin shi ba ma a sa mishi farashi bare har wani ya taya. Ba sai an sa farashi wani zai taya ba? To ba a sa farashin ba, amma kai ba ma wai ka siyar da shi akan farashi mai tsada ba, a kyauta ka bayar. Wannan wani irin ɓatar basira ne. An gane jama'a? Bakhilta bi dhal hazzil khasis dana'atan wajudta bi daril khuldi law kunta tafhamu. Kayi rowa bi dhal hazzi, da dan wannan rabon na abin duniya, alkhasisi, mare kima, mare daraja, dana'atan, saboda kai ma baka da kima, baka da daraja. An gane? Wannan ƙasƙantaccen abin ka kama ka riƙe, a kan shi za ka yi faɗa da kowa, Jahun wa dirham, a kan shi za ka yi komai. Ba duniyar kenan ba? Duk wani abu da ake faɗi tashi a duniya na neman duniya, waɗannan Jahun wa dirhamu. To wannan ɗin hazzun ne khasis, babu wanda zai mayar da shi shine komai a wurinsa sai dani'i, makaskanci. Allah ya tsare. Wajutta bidaril khuldi law kunta tafhamu. Ka kuma ɗauki darul khuldi, gida na zama na dindindin, aljanna, ka bayar dan ka karɓi wannan hazzun khasisun ɗin, dan ka karɓi Jahun wa dirham. An gane jama'a? Law kunta tafhamu, saboda dolanci da rashin ganewa da rashin fahimta yasa kai haka. Inda ka sani, ka fahimta, kana da hankali da ganewa, ai da ba kai haka ba. Wa bi'ta na'iman lan qida'a lahu wa la nazira bi bakhsin an qaribin an qalilin sayu'damu ko an qaribin sayu'damu. Ka sayar da ni'ima wacce ba ta yankewa, ba ta ƙarewa, ni'imar gidan aljanna kenan. Wala nazira, kuma ba ta da sa'a. An gane? Domin ni'imar gidan aljanna ba ta da tsara, sai an je kawai. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. To ya za ka yi ka kwatanta? Inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. To ya za a yi ka sa mishi sa'a? An gane? Wala nazira, Bi baksin, da wani makaskancin abu, kowa ya san shi kaskantacce ne duniyar. Mu je gaba, za ku ga yadda zai mana bayanin waye ita. An qalilin sayudabu, nan kusa ba da jimawa ba za a nemi wannan abin da kake ta nema ɗin a rasa. Ko wane ne ya samu duniya, ya yi suna a 'yan duniya, kuma sunan nasa yawan zuwan da har aka ɗauki tsawon shekaru ba a wuce da sanin shi ba? Waye? Babu. Ainal muluku allati kanat musaltanatan hatta saqaha bi ka'sil mauti saqiha. Ainal muluku wa abna'ul muluki wa man kanat takhirru lahu al-azqanu id'ana sahat bihim hadithatu ad-dahri fanqalabu mustabdilina min al-awtani awtana. Duk iya shuhura, duk iya jahi, duk iya mali da mutum zai iya samu a gidan duniya, na ɗan lokacin da zai rayu ne ba. An gane? Wallahi yana wucewa wani za a ɗora a wannan dukiyar, wani za a sa a wannan matsayin. Wane ne ya riƙe wani matsayi ya mutu aka ce ba wanda zai hau matsayin? A tsaya ana ɓata lokaci akan wannan. Wa'azin da Ibn al-Qayyim yake mana kenan. An gane jama'a? Fa halla akasta al-amra in kunta haziman. To ka akasta al'amarin mana, ka juya al'amarin in kunta haziman, inda gaske kake. Wani zai ce yana yi, amma kuma da gaske yake yi? Ba da gaske yake yi ba. Walakin adata al-hazma law kunta ta'lamu. Jajirce wanda yi da gaske din tuni ka riga ka batar da shi, ka yadda shi, ka jefa shi a inda kai baka san ma inda zaka samo shi ba a yanzu. An gane? Da ka sani to da zaka fahimci a haka kake kai a yanzu. Wa tahdimu ma tabni bi kaffika jahidan fa anta madal ayyami tabni wa tahdimu. Kullum ka zama gina ka rushe, kana rusa abin da kake ginawa da hannunka. Kai kullum aikinka kenan, yau ka gina gobe ka rusa, yau ka gina gobe ka rusa. Ai idan aka ce ka gina wani ya rusa, akwai ciwo ko babu? To amma kai da kanka ka gina kuma kai da kanka ka rusa, wannan yafi ciwo ko wancan? Eh? Eh? Wannan yafi ɗaci. Ya nuna baka ma san abin da kake yi ba kenan. Wancan in wani ne ya rusa, to ya kai ka san abin da kake yi, ka yi abin da kake ganin ya dace, wani ya zo ya rusa maka. Amma kai yau ka gina gobe ka rusa, yau ka gina gobe ka rusa. Ai ƙarshen wauta ya ƙare a nan. Wa inda muradillahi tafna ka mayyitin. Idan aka ce Allah ne yake son wannan, Allah ne ya ce ai wannan, sai kai lakum, sai mutum ya noke kamayyitin, kamar matacci. Nan kamayyitin ai kamaitin, ko mayyitin shine wanda zai mutu, maitin fa wanda ya riga ya mutu. Amma akan kawo mayyitin ana nufin me? Eh, ana nufin maitin. Sai ka to matacce shine wanda baya motsi. An gane? Wai Ibnul Qayyim yana son ya nuna mana irin noƙewar mutum in aka ce ga aikin Allah. Bai sifanta shi ma da mai bacci ba, ai sifanta shi da mai bacci ya ɗan fi sauƙi ko? Kenan idan mai bacci ne zai tashi, matacce fa ba zai tashi. Larabawa sukan ce amal nayim, kamar kai ka ce manta da su, kai biris, kaga mai bacci kenan.
Idan kuma ya juyo zai farka ai. Suke ba da labarin wani mutum ya zo masallaci sai ya ga wani mastul. Mun san mastul? Eh? Ba a san mastul ba? Eh? Mastul. Mastul shine mai taɓin ƙwaƙwalwa. Ya gan shi ga haiba ga gemu, ya sallah a kusa da shi. An gane? Aka idar da ya rasa raka'a ɗaya, da liman ya sallama, shi ma sai ya manta ya sallama. To ya ga mutum a kusa da shi, masha Allah, kaya fes fes, ga gemu sima sosai, kai ka ce limamin Madina ne. An gane? Ya ce gafarta malam, ya sheikh, aiwa, na'am. Ana jita sala fatatni raka'a, lakin wallahi ana nasit sallamtu ma al-imam. Sai ce da shi shafak zol fi zol shafak? Sai la, ya ce amal na yi. Ci na zo sallah na rasa raka'a ɗaya, amma da liman ya yi sallama wallahi na manta ni ma na yi sallama, ya zan yi? Ya ce akwai wanda ya ganka ne? Ya ce manta da su. Shine wai amal na'im. Eh, yi kamar mai bacci, mai bacci yana sana abin da ake ciki ne? Kai lakum. To nan ba wai mai bacci ba ne, a'a, mayyitin. An gane? Wa inda muradillahi tafna ka mayyiti, wa inda muradin nafsi tusdi wa tulhim. Idan korai ne ke so, a lokacin da buƙatar kai ta kira, an gane jama'a, to a nan ne sai a ga mutum da himmansa, da ƙwazansa, da ƙoƙarinsa, duk abin da zai yi sai ya yi domin ya ga an cimma wannan buri, wannan buƙatar. Amma aka ce Allah ne yake so a yi, an gane, sai mutum ya biris. Yanzu kai haka kake, ya kamata ka zama haka, in ji Ibn al-Qayyim. An gane? Wa inda khilafil amri tahtajju bil qada zahiran ala ar-rahmani lil jabri taz'um. Idan aka samu saɓani, ka aikata saɓanin abin da Allah yake so a yi, in ka saɓa ma umarnin Allah, an gane? Tahtajju bil qada, yanzu sai ka fara fakewa a bayan kaddara, sai kaddara ce. Zahiran ala rahmani, kane wa Allah zanga zanga. Lil jabri taz'umu, abinda kake riyawa shine wai Allah madaukakin sarki ne ya tirsasa kai sa ka dole kai. Ka ɗauki aqida ta yan jabariya saboda kayi barna, saboda mutum yayi barna za a yi masa hukunci sai fake da wannan. An gane? Tunazzihu minka an-nafsa an su'i fi'liha. Kullum kana ƙoƙarin tsarkake kanka daga mugun aiki da kake aikatawa. Wa tu'tibu aqdaral ilahi wa tazlimu. Wa ta'tibu aqdaral ilahi wa tazlimu. Amma kullum zarginka da ɗora nauyin abin da ya faru na ɓarnarka, kana ɗora shi ne akan ƙaddarar Allah maɗaukakin sarki. Wa tazlimu, wanda zalunci kake. An gane? Ƙaddara daban, abin da kai ka zaɓa ka yarda daban. An gane? Ƙaddara idan ma ƙaddara ce, Allah maɗaukakin sarki yakan gwada bawa ne da ita. Khairan ya gani zai gode, sharran ya gani zai yi haƙuri. Amma Allah ya gaya maka abin da ake so ka yi, ya gaya maka abin da ba a so ka yi. Idan a ƙaddara abin da ba a so Ka yi shi ba tare da zaɓinka ba ma, Allah baya kama ka da wannan laifin. Amma mutum ya zauna, ya plan, ya tsara, ya shirya, ya bi hanyar, ya gudanar, ya zartar, ya aiwatar. Sannan an yi magana ya ce ƙaddara ce. Ai kun ga wannan ai ba adalci a ciki. Ce ƙaddara ce, to shikenan, ƙaddara ce ta sa kai sata ko, to mu ma ƙaddara ce za ta sa mu yanke maka hannu. Ba shikenan ba jama'a. Yadda ya faru a zamanin Umar radiyallahu anhu. Tuhillu umuran ahkama shar'u aqdaha ko iqdaha wa taqsidu ma qad hallahu shar'u tubrimu. Kullum baka da aiki sai saba wa shari'ar Allah. Abinda Allah ya haramta ka halasta, abinda Allah ya halasta ka haramta. An gane? Abinda Allah ya kulle ya ce kar a kwance, sai ka kwance, sai ka kwance shi. Abinda Allah ya bar shi a kwance ce kar a kulle, sai ka kulle shi. Wa tafhamu min qawlir rasuli khilafa ma arada li anna alqalba minka mu'ajjam. Duk in aka kawo maka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai hadisin yayi dama, kai ka fahimci hagu. Hadisin yayi gabas, kai kuma fahimtar ka kai yamma. Da yawa akwai su. In an ga mutum yana barna aka ce mishi haramun ne, wannan ya saba wa addini, sai ka ji ya ce attaqwa hahuna. Yanzu ya fahimci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake nufi. Abin da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake nufi yayi dama, shi kuma wallahi yayi hagu. Wato shi yana fahimtar cewa tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hahuna, kai tsiyarka taqawakka na nan a zuciyarka. Wannan murji'a kenan, wal iyazu billah. An gane? Allah shi kyauta. Kana yin haka ne li annal qalba minka mu'ajjamu, domin kai zuciyar taka a kife take. An gane? Eh, a doɗe take. Dan aka ce afsaha, kaga ya bayyana, ya fito da komai fili kenan. In ko aka ce a ajama fa, ya doɗe, ya kulle, ya kawo abin da ba a ma gane ba, a ma za a gane ba. An gane? Shi yasa kuka ji ana cewa al-mu'jam. Me yasa aka kira mu'jam da mu'jam? Li'annahu yuhillu al-ujmata. Yana warware maka wannan dodewar fahimtar na kalmomin Larabci. Kila mun gane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Muti'un lida'il ghayyi asil li rushdihi ila rabbih yawman yuraddu wa ya'lam. Kullum shi idan dai mai kira zuwa ga ai barna yayi kira, sai ya masa, sai ya amsa, sai ya bi shi, sai ya masa biyayya da da'a. Asil li rushdihi. Amma idan mai kira zuwa ga shiriya da daidai yayi kira, kullum sai ya saba masa. Ku bashi ila rabbihi yawman yuraddu wa ya'lam. Watan wata rana za a mayar da shi gaban ubangijinsa, kuma wallahi zai san abin da ya aikata. Mudhi'un li amri llahi qad ghashsha nafsahu. Mai tozarta umurnin Allah wanda ya cuci kansa. Muhinun laha anna yuhabbu wa yukramu. Mai wulaƙanta kansa. Ta ina za a so wannan? Ta ina za a mutunta shi a girmama shi? Bati'un 'ani ta'ati asra'a lil khana min as-sayli fi majrahu la yataqassam. In aka kira zuwa ga aikin da'a, kullum shine a baya. Bati bai da karsashi, bai da himma na a gan shi a sahun tsakiya ma a aikin da'a, yana baya. Asra'a lil khana, amma aka kira zuwa ga barna, fajirci da rashin mutunci, to asra'a min as-sayli fi majrahu la yataqassamu. Yafi ruwa mai gudana a magudanansa Wanda babu abin da ke tare shi. Ai ruwan sama, a ce an riga an gyara magudanar ruwa, ya ruwan ke wucewa bai ɗebo komai ba, ya yake wucewa? To amma in ya ɗebo tarkace fa, wannan tarkacen na ma ruwan gosulo ko baya mishi? Ba shi yake kawo ai ambaliya ba? Duk hanyoyin ruwan an toshe, ya zo inda zai wuce bai samu ba, sai ya me? Sai canza hanya. To amma in ya samu hanyar, ya kake gani? Yanzu sai ai ruwa mamakon ruwa, in dai akwai lafiyayyen hanyar ruwa, in ka fito ma kaman ba ai ruwan ba. Ya me? Da gudu. To shi wancan in ya ji kiran ɓarna, irin wannan gudun yake. An gane? Wa tazmu'u ma hadha bi annaka arifun. Duk da hakan kuma waɗannan su ne ɗabi'u da halayenka da ayyukanka. Sannan an magana ka riƙa cewa wai kai malami ne. Kazabta yaqinan fil ladhi anta taz'um. Tabbas ƙarya kake yi a wannan abu da kake riyawa na cewa wai kai malami. Wa ma anta illa jahilun thumma zalimun wa annaka bainal jahilina muqaddamu. Kai ba kowa ba ne face jahili. Jahili a fuskar ilimi, jahili a fuskar sanin ya kamata. Kun san jahilci iri biyu ne: akwai jahilci na ilimi, akwai jahilci na wauta. To dukan wanda yake wannan ya haɗa, bai sanin ba, sannan kuma bai da hankalin fahimtar gane cewa abin da yake kai ɗin ba daidai ba ne, bai sanin ba. Yasa irin wannan sai ake kiran shi jahili murakkabi. Ga jahilci na wauta, irin abin da mai hikima yake cewa: ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina. Ai ba jahilci na ilimi ake magana ba a nan, jahilci ne na wauta da gidadanci. To kar wani ya mana ƙauyanci a nan, gidadanci. Muka tashi za mu mayar da martanin gidadanci da ƙauyanci sama da yadda ƙauyawa gidadawa wawaye ke yi. An gane? Wa ma anta illa jahilun thumma zalimun, sannan kuma kai azzalumi, ka ɗauki abu ka aje shi a inda bai dace da shi ba. Wa innaka bainal jahilina muqaddamu, sannan kai muqaddami ne a jahilai. Kenan duk wani jahili ma a bayan ka yake, kai ne a sahun farko. Dan wannan jahilcin ai jahilci ne mai murakkabi ko? Irin na wane ne suke kiran shi? Alhakim Toma. Jakin shi yake cewa, ya ce ni kan ba a yi min adalci ba. In dai akwai adalci, ni ya kamata in hau kan ubangidana, in riƙa hawan shi, ba shi ya hau ni ba. Ya ce me yasa? Ya ce dan ni jahili ne basiti, ban sani ba, kuma na san ban sani ba. Ya ce ni ko mai ubangidana jahili ne murakkabi. Yanzu wane ne ya kamata ya hau wani? Jahili basiti ya hau jahili murakkabi, ko jahili murakkabi ya hau jahili basiti? Shine yake cewa wai suke cewa wai yaqulu himarul hakimi Toma law ansafuni lakuntu arkab li'annani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkab. Wai irin wannan jahilin kuma shine zai zo ya tasa mutane. Shine akramakallahu sama akramakallahu ƙasa. Ba ma ka ganin irin wannan a mafi yawan lokaci sai a cikin yan bid'a. An yi wani akwai wani jahili murakkabi a garin nan. Wai duk abin da zai yi sai ya yi shiga irin wannan. Duk karatun da zai yi, ranar da za a yi karatu akan aikin hajji, shi kawai sai ya ɗauro ihrami. Wasu suka ce to shikenan, Allah ya kai mu ranar da wai in za a yi karatu a suratul jinni aga kuma yanda za a yi shigan da za a yi na aljannu. Kaga wannan jahilci ne murakkabi. Allah shi kyauta. Idza kana hadha nusfu abdin li nafsihi faman dhal ladhi minhu al-huda yuta'allam. Idan dai wannan din shine irin fatan alkhairi da nasiha da mutum zai yi wa kansa, to.
To a wurin wa za a sami shiriyar a karɓa? Wa fi mithli hadha al-hali qad qala man mada wa ahsana fi ma qalahu al-mutakallim. A irin wannan yanayin ne, akan irin wannan matsalar, magabata cikin magabata, ye magabaci cikin magabata yayi magana. Wallahi abin da ya faɗa ya kyauta, ya kyautata suranta yanda abin yake. An gane? Yace fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Lallai in kana cikin jahilci kana cikin musiba, in ko kana cikin ka samu ilimin to musibar ta fi girma. Haka ne ko? Ina jin ne mana bayanin wannan a baya kaɗan nan. Sai mu kwana a nan, mu ɗan sarara mu sha ruwa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara sai mu dawo bayan kamar minti 5 in Allah ya yarda ko 10, sai mu ɗora a zamanmu na shida. Abin da muka karanta zama daidai, Allah ya tara mu duka a ladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni ya bani ikon gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.